Mana shi.
To kai ɗan Fulani, ka ji abin da ɗan gwari ya ce, wai tabbas kun yi yarjejeniya cewa idan aka samu matsala da shanuwa te ka yarda a zo gaban alƙali a sare ma kai?
Tabbas ya mai girma mai shari'a, ni na ce haka.
To yanzu dai tunda dai dama kun yi yarjejeniya, ka yarda shi ma ya yarda cewa zai baka kiwo, amma idan aka samu wata matsala da shanuwa te me zai yi ma, ka ce ka yarda idan aka samu wata matsala a kai ka wajen alƙali a sare ma kai. To ai shikenan, shari'a ta ƙare, bari a zo a yanke ma hukuncinka na sare kai.
Eh, ya mai girma mai shari'a, na yarda a sare mun kai, amma ba tare da jini ya fito ba, sannan kuma ba tare da an yanke jijiya ba, sannan kuma ba tare da an sare kashi ba. Dama mun yarjejeniya da shi cewa kawai kai za a sare, idan kuma ba haka ba, arado Allah zan kai ƙararka, zan kai ƙarar kotun nan gaba ɗaya, zan kai ƙarar wanda ya kawo ƙarata a babban kotu mai zaman kanta.
To kai ɗan gwari, ka ji abin da ɗan Fulani ya faɗa.
Ya mai girma mai shari'a, baicin wannan ma da zamu zo sai da ya sheme ni da sanda.
Arado Allah, ni ban sheme ka da sanda ba, idan kuma ka ce na sheme ka da sanda, nuna mana shaidar ka.
Allah ya isa tsakanina da kai ɗan Fulani, ashe nan da nake ganin ka kafi ni wayo.
Wallahi ƙishirwa nake ji sosai, gashi na zagaye garin nan amma ban samu tsaftataccen ruwa ba. Wai an ce birni ya fi ƙauye, ni kan ban yarda ba. Gashi tun ɗazu nake neman tsaftatattun ruwa amma har yanzu ban samu ba. A gaskiya ba zan iya zama garin nan ba, zan koma karkararmu. A ce ruwan da nake sha a ƙauye su ne zan sha a birni, gaskiya ba zan yiwu ba.
Kana magana a kan ruwa? Ni ina mamakin yadda ba ku san Zamtable Water ba. Ai shi ne ruwa mafi tsafta. Zamtable Water ruwa ne mai tsafta da inganci don tabbatar da lafiya da jin daɗin ku. An sa ka sha ka ji yadda suke. Ku gwada shi, za ku manta da matsalar ƙishirwa.
Masha Allah, yanzu dai na ji magana. Akan ruwan nan fa na zo birni, yanzu bari in koma gefe in yi ta zuƙar su. Bayan jin daɗin rayuwa babu wani abu da zai saki jiki kamar ruwa mai tsafta. Bature yake cewa water is life. Ku koma shan ruwan Zamtable Water, ruwan sha wanda aka tace shi da fasahar zamani. Zamtable Water ruwa ne na musamman. Kai, wallahi ƙishirwa nake ji. A ina ne zan samu ruwa a wajen nan? Kai, bari in tafi in siyo ruwan Zamtable Water. Mamanmu ta ce mana ruwan Zamtable Water su ne kaɗai ruwan sha na gaskiya.
Lallai ko yaro ya yi gaskiya, ai kowa ma yana shan ruwan Zamtable Water. Za ku samu Zamtable Water a Hotoro bayan NNPC Depot, Tarauni Quarters, Kano State. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kamar haka: 08067214656 ko kuma 08035154848. Ku zo ku gwada Zamtable Water, ruwa mai tsafta da inganci don tabbatar da lafiya da jin daɗin ku. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.